Tsakanin dare da yini, dare ne ke fara shiga a bisa zance mafi inganci. Saboda Ƙur'ani, duk inda Allah zai ambaci dare da rana, to sai kaga ya fara ambatan dare kafin rana. Yana nufin haramun ne suna da ita, ya haramta wa kansa, wannan zai yi kafaran zihari. Kafaran zihari kuma shine ka yanta bawa, in ba za ka iya, in baka da shi, baka samu ba, ka yi azumi 60. Idan baka samu daman yin, ba ka da ƙarfin da za ka azumi 60 saboda rashin lafiya ko tsufa, sai ka ciyar da mutane 60.
Assalamu alaikum. Malam, wani ya manta da kayan shi a mashin ɗina. Da na duba sai na ga giya ce a kwalba. Ya kamata na kai masa?
Jabir bin Abdullahi ya ce manzo Allah sallallahu yana koya musu istikhara kamar yadda yake koya musu sura na Alqur'ani. To idan kai baka ga ijaba ba, ka ƙara yi.
Malam, shin ya halatta a binne mutum a cikin gidansa bayan mutuwarsa?
Ashura shine 10 ga watan Muharram, Tasu'a kuma 9 ga watan Muharram. To lokacin da ya zo Madina, sai ya samu Yahudawa suna yin azumin 10 ga watan Almuharram. To sai ya tambaya me yasa suke, sai suka ce ai saboda a rannan ne Allah ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Sai manzo Allah ya ce to ai nanu a haqqu bi Musa minhu, mu muka fi cancanta da Musa fiye da su, saboda haka mu azunci wannan Ashura ɗin.
Filin Fatawa shiri ne da zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 10:15 na yamma, a kuma maimaita shi ranar Litinin da misalin ƙarfe 3:45 na yamma, da ranar Laraba ƙarfe 6:15 na safe agogon Najeriya da Nijar. Ku kasance tare da Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.